Ban so ita tattare ta nema ne zaka ta baka tsoro. To amma dai abin da yake nuna kenan, that is rubutu ne tsararre da wani abu ya gudana, za a zauna a tsara rubutu a daki-daki, filla-filla. A wannan za a binciko a kuma nuna duk abubuwan da suka gudana a gurin, sannan kuma a fito da shawarwari da ya kamata a yi da kuma matakan da ya kamata ko a inganta wannan abun, ko kuma a gujewa abin da ake so a gujewa, ko kuma a bi wata hanya domin ci gaba idan an yi rahoton don ci gaba. Za mu ga akwai bambancin rahoto daban-daban. Misali a nan akwai rahoto da ake ce masa descriptive. Descriptive shine kamar kwatance. Kawai nan gurin an yi taro a ce ka rubuta rahoto, ka yi describing ɗin abin da ya faru a wurin nan. So ana so ne kawai kai bayanin gashi gashi kaza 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 ya faru. To za ka zayyano bayani daki daki ka kwatanta yadda wani ne ya gudana. Akwai kuma rahoto da ake cewa shi kuma interpretation ne. Za a baka kace a ce maka ga abubuwa kaza da kaza sun faru a waje kaza, ka je ka bincike akan wannan abin, sai ka rubuta ne ka fassara abin da ka fahimta da shi, fassara da ka fahimta da abin da aka faɗa a wurin. Misali kamar kwanakin baya na samu Jaras Ishak, to ya yi jawabi sosai. To sai ɗan ciro wani wuri ni yadda nake gani ya shafi kowa da kowa a ƙasar nan, sai na ɗan yi rubutu tsokaci, sai na ga Adamu Adama ya ce fassarawa ce na rubuta, fassara ce na rubuta, to kuma fassara ɗin ne. To kamar wannan rahoto ne amma a matsayin description, describing ɗin abin da ya faru da abin da shi malam ya faɗa da kuma yanayin abubuwan da za su faru sakamakon wannan ayyukan da wasu ke yi. To akwai kuma evaluation. Evaluation shine ka auna, ka ɗaga abu, ka saka shi a fefe ko ka ɗora shi a kan mizani, ka yi rahoto a kan abu, ka faɗi gundarin ainihin gaskiya wannan abu, ƙimarsa da rashin ƙimarsa da matsalarsa da komai nasa. To wannan rahoto ana ce masa evaluation rahoto ne wanda yake za a ɗaga wani abu haka a cire shi a ga iya nauyinsa. Na san lokacin tawaye, a lokacin da aka fara na hayaniya ana cewa su ɗan gwaje suna cewa wai ana cewa ana evaluating ɗin sahabbai, ya za a ce a evaluating sahabbai? In dai za a evaluating ɗin mutum ai sai an gano cewa ya yi wani abu. To evaluating sai kuma akwai na fito da bayanai abubuwan da suka faru a gaba, sai shawarwari, matsaya da matakai da ya kamata a ɗauka. Wani daga cikin abubuwan da ake lura da su a wajen rubuta rahoto. Sai kuma akwai kulasa, wato rufewa. Sai da conclusion kawai yake ya karanta shi kenan. Wannan gurin ya fito da komai da komai, abin iya abu muhimman abubuwan da aka tsara a gurin yake rubuta. To zan tsallake nan wuce zuwa tsara rubutu rahoto. Amma dai shi rahoto ana rubuta gaskiya ne. In an ce ka rubuta rahoto kan abu, to ba ra'ayinka za ka rubuta ba. Za ka tsaya ne ke nazarin wannan abun, kalle shi a yadda ya faru, yadda ya wakana, ka rubuta shi a yadda ya wakana. Ba a buƙatar ra'ayinka, ba a buƙatar tunaninka. Abin da ka gani ya gudana to shi za ka rubuta. Idan ka zo wajen ba da recommendation, shawarwari kenan, to a nan gudun za ka iya rubuta shawara sakamakon alƙalma. Ana amfani da alƙalma ko chart ko table ko irin su bar chart, za ga wani an sa bar chart, pie chart ko graph, line graph ko wani irin graph ne dai, hotuna da sauransu, domin ka nauyaya wannan rahoton naka, domin ka daɗa fito da hujjojin abin da kai rubutun a kansa. To based on wannan abubuwan sai ka fito da recommendation ɗin, ka fito da shawarwarin da kake ganin ya kamata a bi. To zan ba da misali kamar kwanakin baya, bayan maulidin Sayyida Fatima, na rubuta wani rahoto haka, sai na tura malama Maimuna. To na gaba tunda za a fito da matsala kaza, matsalar ta kaza, matsala kaza, abu kaza ne ya haddasa ta. Za kuma ka zo wajen ba da recommendation nan ka ce abu kaza ɗin nan ga hanyar da za a bi a yi maganin. Kamar da ba da misali da matsalar kayan magana ko matsalar kayan magana, kuma na ce ma yawanci ya kamata ma a sauya su, sun tsufa, kuma sun tsufa ne.
Na san lokacin da aka siye su, ya kamata a sauya su. Wasu sun gaji da gyaran, an yi gyaran yan dabaru ake ta yi. To ya kamata tunda suna da lokaci, da irin wannan kayayyakin suna da expiry time ɗinsu. In suke wani ɗan lokaci a haƙura da su, tunda aiki ake da su ko da wani lokaci. To amma a ta takura, a ta takura har sai sun zama abin da ake cewa sun yi bog down, kamar yadda wuta ta zama mana a Najeriya. Tun ba a haife mu ba kayayyakin wutar lantarki nan da su ake amfani, su injinan su ke ba da wutar lantarki, yanzu sun tsaya gaba ɗayansu, sun tsaya. Masu gyaran su ma babu yanzu, technology ɗin ma da ake da yanzu babu wanda su iya gyara wannan injinin. Kamar gidan rediyon CTV, TV ɗin CTV, tun lokacin Rimi ake gyaran. Na san lokacin wasu kan school aka siyo injina aka saka su. Akwai wani lokaci da gidan rediyon TV ɗin ya ɗauke gaba ɗaya. Sai aka kawo kamfanin da aka kai musu, suka ce a kamfanin gaba ɗaya ba wanda zai iya gyara wannan. Tun an daina wannan technology din an batta, ba ma wanda zai iya gyara wannan injinan a kamfanin. Dama wasu ne a nan suke yan dabaru irin mutanen mu, wannan ya nan a ma faci, nan a ma wannan a wannan, ba har ya zo i bog down. So akwai hanyoyi. Na farko da ake bi shine ka fara rubuta sunan rahoto baro baro. In za ka fara rubuta rahoto, kawo misali, an yi workshop a Gumel. Sunan kuma dole ya zama yana da nasaba da abin da aka yi, ya zama yana da nasaba da jigon da abin ya faru. Bayan shi kuma ka yi amfani da past tense. In ka za ka magana past tense, malama, past tense da Hausa ake cewa past tense da Hausa? Past tense. A ba Ba past tense na kalma, kalmomin da suka gudana ya ake so.
A ba past tense ba.
To shi kenan, past tense tun da ƙwaya gane. Za ka yi ba da labarin ne a ya huce, ba za ka banga ba labarin ba ne.
Past tense.
Ya ake ce masa? To shi ne za ka rubuta ne da past tense, ba za ka rinka ba da labarin ba ne a yanzu yake faruwa. Kuma aka rubuta da third person, ba za ka ce na yi kaza ba, na yi kaza, sai ka ce a wajen taron an yi kaza. Ko da kai kai abin ka za ka ce malam wani ya yi kaza kaza da sauransu sauransu, ba za ka rinka sa third person ba. Sai kuma jumla, ya zama jumla da za ka yi amfani da ita ya zama jumla ce mai sauƙi. Kar ka sa jargons ake cewa, kowane ɓangare yana da irin jargons ɗinsa, yana da kalmomin da yake su suka danganta da wannan gurin. Idan ba wanda yake wannan ɓangaren ba, in ka saka masa su sai ya rikice. Akwai masu shari'a akwai irin nasu, likitoci akwai nasu, lauyi akwai nasu, kowa za ga akwai irin abin da su ya shafa. To sai ka guji irin waɗannan kalmomin da a wani ɓangare ne kawai ake amfani da su, common abu za ka saka. Kuma ya zama kake amfani da masu harshen damo. A lokacin da mutum zai rubuta rahoto, ya tabbata ya sa kwanan wata, ya sa lokaci da rana da kuma wajen da lamarin ya faru, a inda aka yi abu. Misali nan gurin ba mu san sunan gurin nan ba, to amma kamata a ce mun san sunan gurin nan. In ka je misali an yi maulidi a wani gari, za ka ce a Gumel ne. Yawa malam Sheikh Turi ba malam Zakzaky shi da ya karanta kuma sai ba da umarni cewa to kowace fora yanzu ta rinka tsara rahoton. Lallai mu muka fara rubuta wannan rahoton. To wannan rahoton internal report ne, shi ma kuma mukan kasa shi kashi biyu. A in muka tashi akwai wanda ba ma yin editing, ba ma cire wasu abubuwa. Mukan duk abin da yan uwa suke yi mukan bar shi haka. Shi muke ba malam Tura ɗaya, mu ba malam Zakzaky ɗaya. Sauran da za mu ba mutane kuma muna zama mu ciccire duk wasu abubuwa da kada ya shiga hannun wani. Dan inda irin su Yago za su samu wannan su ba da kuɗi, maƙudan kuɗaɗe, za su ba da kuɗi ko nawa ne su same shi, domin za a cutar da harka da shi. Saboda in wanda za mu ba mutane mukan ciccire abubuwa da yawa a cikinsu, amma wanda za mu ba malam da wanda za mu ba malam Turi ba ma cire komai. Wannan muna zama ya zama shine kamar idan su malami. Kuma in ya shiga hannu da mun gama mun ya shiga hannu, za ka ji an ce an hana kaza, ko an ce in wasu daina kaza, ko an ce in wasu kaza. Saboda yadda muke hanyoyin da muke bi muke ɗauko rahoton, mutane suna mamaki ma da muke ɗauko rahoton. So in mun zo gaba a inda lokaci a yi magana. Sai kuma yadda ake tsara rahoton mujalla. Shi rahoton mujalla, manufa da dalilin rubuta mujalla shine domin a kawo bayani akan wani abu da ya faru idan.
Wani abu da ya faru ana so a baka labarinsa, sai shi ne ake kawo shi. Ana rubuta, ana amfani da wasu dabaru ne na amfani da wasu harfa guda hudu, guda biyar dai a taƙaice. In za ka yi amfani da wannan, to za ka iya ba da labari ba tare da wani ya ce maka me ake ba ko wuri kaza ya yake ba. Ina garanta kawai zai ce ya gamsu. Akwai wanda za a ganka karanta rahoton su, labarin su, za ka ji kawai ka gamsu, za ka ji ce ai ni kamar ma ina gurin. To wannan shine abin da ake amfani da shi. Na farko shine wannan 4W. 4W. Akwai what, akwai kuma where, akwai when, akwai why, sai kuma inviting ɗin who, how. Waɗannan abubuwan su ake amfani da su wajen rubuta labarin jarida ko labarin rediyo. In dai za ka yi amfani da waɗannan, to za ka ga ka gamsar da mai sauraro ko kuma mai karatun labari. An yi taron workshop ko seminar na intern forum. Abin da zai fara zuwa wa mutum shine a ina aka yi, where, a ina aka yi, where, a ina aka yi, what, me ya faru a gurin, me ya faru. Kaga za ka faɗa, za ka ce a Gumel. Ka Gumel kuma ka sake precising, ka sake kwalelece labarin, ka ce a wata firamare sunanta kaza. Za ka iya ƙara labarin nan, za ka bambancin kiman mutane. Wani zai iya ya yi kwatance ma layin da sauransu, wani kuma zai iya cewa kawai a unguwa kaza, shi kenan za a gani. Sai kuma za ka tambaya when, da wani lokaci aka fara, wani wuni guda ne ko kuwa a kawai ko kwana 3 aka yi ko kwana 2 ne ko kuma kawai awa 1 ne. So shi ma wannan za ka sai why kuma saboda me aka yi shi, why, saboda me aka yi. Za ka faɗa an yi bayanai a nan gurin, an yi abubuwa da yawa, kai kanka za ka ƙaro wasu abubuwan da suka fito. Akwai abin da mu muka yi a nan gurin, akwai abin da kuma ya fito a nan gurin, waɗanda mutum yi observing zai gansu. Kuma daga mai observer ne, daga wannan zuwa wannan ne. So za ka kawo su wannan irin hikimar kwalelece wannan abubuwan shi ke rarrabe masu ba da rahotanni. Za ka ga wani ya iya rahoto, ko a gidan rediyo ne za ka so ka saurari rahoton wani ko rahoton wanci. In jarida ne ma za ka sai jarida ma don saboda column ɗin wani, saboda ya iya fito da irin waɗannan dabarun, ya fito maka da su ko ras, saboda ba da ya faru. Ɗauki hoton wajen, ɗauki hoton wurin. Idan in ka ɗauki hoto mutane wannan wanda sai mun zo ɗaukan hoto a yi maganarsa. Amma dai generally ka ɗauki hoto nan wurin ka sake shi, mutane zai ba da labarin yadda wurin ya faru. To ka lura da wurin da zubin da tsarin gurin, ka lura da zubi da tsari na gurin, yaya a gurin yake, a hargitse yake ko a jejjere aka zauna. Misali ko nan aka ce zaman nan za a iya warware kujerun nan, za kuma a iya jera su a shirya su da sauransu. Duk ka lura da irin wannan abubuwan. Yanayin filin, ka lura da walwala, nutsuwa da hayaniya da kai kawo mahalarta taron. Ka lura mutanen wurin sun yi tagumi ne, sun yi jugun-jugun, kuma ba zaman Ashura ake ba. Kaga in kaga mutane sun yi tagumi, sun yi jugun-jugun, ba zaman Ashura ake ba, akwai bayani. To ka lura ana murmushi ne, ana dariya ne, yara suna guje-guje a fili ne, ko ana hayaniya. Na san rahoton na kawo, na kawo cewa yara suna gudu in ana maulidi. Kuma na san daga baya mun ba da shawarwari a rubuta, kuma dai ba a rubuta ba, na muzaharar Ashura. Wasu dan ya attempting guda biyu, mutum biyu na suka attempting dai, sauran dai ba su yi ba. To kuma rashin ma'aunai ne da na lura da rashin ma'aunan da ya kamata a wannan ne. Yana daga cikin ma abin da yasa nace lalle ya kamata a samar da lokaci a wa mutane magana kan da za a rubuta rahoton nan. Na ba da sanarwa cewa a rubuta rahoton tattaki, ba rahoton internal report, ba rahoton labari ba, wannan kowa ya yi shi. To lallai an kasa rubuta a din. Wasu kawo nace musu ba haka za a yi ba, na tura musu wancan na irin na maulidin Sayyida Fatima da ya faru. So babban matsalar shine za mu zo ta lokacin da abin yake faruwa, ba mamaki mutane suna wasu harkokinsu na daban. Sai ka ɗauki, in ka lura da wannan, zai kuma ka zo yawan adadin mutane mahalarta.
Za ka iya ɗaukar lambar su ko in za su ɗauko, shekarunsu da jinsinsu, mata ne ko maza ne, ko mata maza ne, matakin rayuwarsu, that is, masu arziki ne ko talakawa ne ko malamai ne ko zaune gari banza ne ko 'yan tasha ne da sauransu. Duk mutum zai lura da waɗannan abubuwa ɗin. Duk suna da muhimmanci wajen rubuta labari. 'Yan birni ne ko 'yan ƙauye ne? Na san da a cikin 'yan harka in ga waƙiya ta tafi da wannan abin ko 'yan birnin, 'yan waye 'yan ƙauye da 'yan waye 'yan birni. Da wannan abin ya fara zama matsala cikin 'yan uwa, amma da waƙiya nan ta zo ta tafi da shi. Ba yanzu an daina maganar ɗan birni da ɗan ƙauye, amma da ko a sahun muza'ara tattaki ne za ga a ce wai akwai wai sahun 'yan birni da sahun 'yan ƙauye. Amma yanzu su ba mamaki ma mutane yanzu dai maganin suka tuna. Wuya ta wuya duk an manta da shi, an watsar. Dama kusan aikinmu ne da sauransu. To sai tsarin rubutun rahoto a bayan taro. Lokaci na ci lokaci da yawa ko? To bari sauri, bari in gama daga wannan sai mu tsaya haka. So shi ma akwai name of event, sunan taro, da kuma date, kamar wannan mun yi shi a baya.
An yi shi a gurin da
Yawwa, mun yi shi a baya, sai dai wannan abin su daban, location event, mahallin taro. Sai kuma shi ana rubuta rahoton taro dama a bayan an gama. Don haka yake da muhimmanci mutum ya zo wurin rahoto ya tsaya a gama. Za ga wasu kafin a gama sun tashi. To yana da matuƙar muhimmanci shi idan ka zo za ka ɗauki rahoto ana wani program, ka ringa bari har a tashi. Don sai an tashi a hoton tare zai cika. To ba wayewa ba ne a da ka zo wuri ka ce a yi maza maza shaf shaf ka tafi, ba a gama ba. Ka ga rahoton ka.